Ya 'yan uwa masu albarka, ku sani mutuwa ita ce ƙarshen rayuwa ta jiki, wato lokacin da zuciya ta daina bugawa, numfashi ya tsaya, jiki ya tsaya aiki gaba ɗaya, kuma rai ya bar jiki. A mahangar addinin Musulunci, mutuwa ba ƙarshen komai ba ce, sai dai shiga wani sabon mataki na rayuwa, wato barzahu, inda mutum zai jira tashin alƙiyama. Ya 'yan uwa, ku sani rai mallakar Allah ne, yana ba da rai kuma yana karɓar shi idan lokaci ya yi. A cikin huɗubarsa ta Juma'a, Sheikh Malam Aliyu Ahmad Abdullahi ya yi jan hankali a kan mutuwa a huɗubar da ya gabatar a masallacin Jami'ul Asasul Qur'an da ke Hotoro bayan ARTV, inda ya fara da cewa mutuwa ƙofa ce ta zuwa lahira, inda za a fara hisabi. Za a tambayi mutum game da addininsa, rayuwarsa da kuma dukiyarsa, daga ina ya samu da inda ya kashe ta. Haka zalika za a tambaye shi iliminsa, ya yi aiki da shi ko akasin haka.
Huɗubar mu ta yau tana jan hankali ne akan ainihin duk abin da muke yi mu rinƙa tuna mutuwa. Mu sani cewa mutuwa tana fi kusanci da ɗan ku fiye da hancin takalminsa. Mu sani cewar dukkan ainihin mintuna da awoyi da ke tafiya yana cikin lokacin mu ne. Kamar waya ce ka sa mata caji, daga inda cajin ya ƙare sai ta mutu, to haka kai ma daga inda ainihin ajalinka da Allah ya riga ya ɗeba maka to ya ƙare, to sai ka mutu. Da haka muna kira da cewar mu kula cewar ainihin da ayyuka na alkhairi, mu dage, domin duk abin da muka aikata adin Allah subhanahu wata'ala yana da kiraman katibina waɗanda ainihin suke rubuta ayyuka na alkhairi da ayyuka na sharri.
Malam ya ƙara da cewa, ya 'yan uwa, ku sani idan har sarauta da izza na hana mutuwa, yau ina Ado Bayero? Idan kuɗi da suna a duniya na hana mutuwa, da Aminu Ɗantata bai rasu ba. Idan nagarta da soyayyar mutane na hana mutuwa, da tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari bai rasu ba. Kaga kenan sarauta, mulki da ɗaukaka ba su isa su kare ka daga mutuwa ba. Ya ƙara da cewa duniya ba matabbata ba ce.
Mu sani cewa ainihin wannan duniya ba gida ne na zama ba, gida ne na aiki, ainihin ai gida ne na jarraba. Gida na zama shine wancan gida na lahira da za a koma, kowa zai tabbata inda ainihin wato Allah subhanahu wataala tashi ya ainihin yanka masa. Wani mawaƙi yana cewa ainihin wato duk ƙarshen abin da muka tara, duk ƙarshen abin da ainihin hali da muke ciki, ilimi ne, mulki ne, kuɗi ne, to ainihin kamar ainihin tsiro ne da ya bushe. Da ainihin yana ƙarami yana ɗagawa har ya kai ni'ima, ya kai ya kore, in mai ‘ya'ya ne ‘ya'ya, daga ƙarshe kuma sai ya zo ya bushe. Ma'ana ko ma me ko ka tafi ka bar shi ko ya tafi ka barka. Ya ce duk abin da ainihin hannayenmu suka tara a cikin taskokinmu na tara ainihin dukiyoyi zai zama an rarraba shi ne, a ba uwa nata, a ba uba nasa, matar aure, ‘ya'ya, kai kuma kai za ka tambaya, kai za ka ainihin wato fuskanci ainihin tambaya. Abin da muka tara na ainihin halal da haram, ko dai a yi mana hisabi mai tsanani ko a yi mana ainihin azaba a cikin zatin.
Ya 'yan uwa, mu farka daga mafarkan da muke yi, mu sani cewa mun zo duniya ne don mu bauta wa Allah da kuma samun dacewa gobe ƙiyama. Ya Allah, ka ba mu ikon bauta maka. Ka sanya mutuwa ta zamo hutu da salama ga 'yan uwa musulmai. Kar ku manta kuna kasancewa da MGR Broadcast a duk shafukan sada zumunta da kuke da su. Fatima Adam Aliyu, MGR Broadcast.